Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Wannan cibiya tamu ta Gidan Magani Herbal Center, mun saba kawo muhimman bayanai akan magunguna kala-kala, musamman waɗanda suka shafi lafiyar ɗan adam kai tsaye. Insha Allahu a yau ma bayanin da nake ɗauke da shi bayani ne mai matuƙar muhimmanci akan magani irin na wato matsalar fitsarin jini. Fitsarin jini wata lalura ce, ko kuma a ce tsargiya. Sabida haka da yawan mutane suna kamuwa da matsalar tsargiya ta hanyoyi da dama, amma ko ta yaya ka samu wannan ciwo, asalinsa dai sanyi ne, shi ne yake haddasawa. Kuma idan ya zamana cewa tsargiya ta kama mutum kuma ba a ɗauki wani mataki na magani da wuri ba, takan iya zame wa mutum mummunan ciwon sanyi wanda zai iya hana masa komai na jin daɗin rayuwa, musamman idan ya zamana cewa shekarunsa sun ja, ya girma. Sabida haka ita dai tsargiya tana da hanyoyi da yawa da ake magance ta. Akwai tsargiya wacce jini ne mutum zai riƙa fitarwa idan ya je fitsari, ko a cikin fitsarin nasa ko kuma a ƙarshen fitsarin nasa. Akwai kuma wanda kawai ciwo da zafi da raɗaɗi zai riƙa ji, amma jinin ba zai fita ba. Irin wannan za ka samu a duk lokacin da irin wannan matsala ta samu mutum, to zai iya kasancewa a ko da wane lokaci yana yawan yin fitsari ba ƙauƙautawa. Yanda ake a magance wannan matsala shi ne, za a nemi ganyen goruba, aka samu ganyen goruba, za a nemi wata ciyawa da ake kira da suna ɗatanniya, sannan sai a samo wata ciyawa mai suna garafuni. Waɗannan abubuwa guda uku su ne waɗanda ake haɗawa, sai a riƙa tafasawa da jar kanwa, mai lalurar yana sha sau biyu a rana, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Amma kar a sa ɗatanniya da yawa, kar a sa garafuni da yawa. Ganyen goruba, ko kuma in ce kabar goruba, shi ne wanda za a sa da yawa, sabida kasancewar ɗatanniya tare da garafuni suna da ɗaci sosai, shi yasa ba a son a sa su da yawa insha Allahu. Sannan bayan wannan akwai wani maganin wanda ake haɗawa ga wanda shi ba jini ne yake fitar masa ba, yana yawan jin zafi da raɗaɗi ne a yayin fitsari. Za a nemi wata ciyawa mai suna gogamasu, sannan sai a sake nemo wata wato ainihin ciyawar wacce ake kira da suna wato rai ɗore. Abu na uku shi ne za a samu saiwar zogale. Abu na huɗu shi ne ganyen dogon yaro, turare kenan. Waɗannan abubuwa su ne ake haɗawa, su ma in son samu ne a haɗa quantity su, yawansu ya zama duk yawa ɗaya. To daga nan sai a riƙa tafasawa, shi ma ana sa ‘yar jar kanwa kaɗan mutum yana sha. Wannan maganin yana aiki akan mutumin da sanyi ya kama shi sosai, yake hana masa yin fitsari, ko kuma sai ya yi fitsari ya gama sai ya ga kamar da ɗan saura a ciki. Insha Allahu wannan maganin zai yi aiki, zai matuƙar tasiri akan hakan cikin yardar Allah. Sannan kuma wannan maganin zai yi aiki ga wanda yake fitar da farin ruwa bayan ya kammala fitsari ko kuma a lokacin da zai fara fitsarin. Insha Allahu shi ma za a samu sauƙi akan hakan. Wannan dai su ne ɗan taƙaitattun bayani akan waɗannan magunguna da zan bayar. Saboda haka zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.